ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي؟
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, yan uwa masu kallon mu ne mana sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan shiri namu mai albarka, shiri mai taken Tarkon Shaiɗan, wanda gidan talabijin na Wisal Hausa a gaskiya dokin ƙarfe ke gabatarwa kowanne mako. Idan yan uwa ba su manta ba, mun fara bayani game da hanyoyi da ɗan adam ya kamata ya bi idan yana so ya kuɓuta daga tarkon shaiɗan. Wanda mai bayani akan hanya ta farko shine tauhidi ya kafu a zuciyarka. Hanya ta biyu kuma shine ilimi, ilimi wanda yake nunanne kuma tare da aiki. Shi ma hanya ce da idan an same shi to an samu mafita ƙwarai, an samu kuɓuta daga tarkon iblis. To yau za mu tashi hanya ta uku da ita ma ake neman ka da ka kafu a kanta domin tsira daga tarkon shaiɗan. Wannan hanya ta uku ita ce al-ikhlas, wato tsantsanta bauta ga Allah. Ya zama idan za ka yi abu na addini malam, to ka yi shi lillahi fillahi, wato ka nufaci Allah kaɗai, da wanda zai yabe ka da wanda zai zage ka, kai a wajenka duk ɗaya ne. Kuma baka nufatar kowa da aikin ka sai Allah subhanahu wa ta'ala. To lalle ikhlasi in ya samu, to shaiɗan ka yi maganinsa. Domin ikhlasi kisiyar shi shine wato riya, wato ka yi abu ri'a annas don mutane su gani su yaba. To in dai ya zama kawai kai Allah ka nufa a cikin zuciyarka, to ka kori riya. Idan ka kori riya, to shaiɗan ma ba zai zo gurin ba. Ka riga ka gama da shi, ka ci nasara a kansa. Wanda shi ikhlasin nan shine abin da Ubangiji ta'ala yake neman mu da shi. Ya ce ala lillahi dinul khalis. Ya ka lura da wannan ayar, ala lillahi dinul khalis. Kaga ala adatu tambihin ne, wato kamar Allah ya ce jama'a ku saurara ku ji. Sai ya ce lillahi dinul khalis. Anan lillahi an gabatar da shi ne a madadin a jinkirta da shi. Asalin abin addinul khalisu lillah, tataccen addini, to wannan shi ne na Allah. Addinin na ba shirka ba riya, kawai Allah aka nufa subhanahu wa ta'ala ga wannan aikin. To wannan shine addinin da Allah yake nema. To dan uwa, idan ka zama duk abin da za ka yi na addininka Allah ka nufata kawai, to in kai wannan, shaidan kuma ba shi da gurbin da zai iya zuwa ya kafa tarkon nasa. Shi kenan sai ka tsira, sai ya zama ka kuɓuta. Amma matuƙar ba a sa ikhlasi ba a cikin dukkan wani abu da za a yi na addini, to lalle lalle shaidan ya dana tarko kuma a gurin, kuma sai ya ci nasara. Shi yasa yana daga hadithin da ya kamata mu dinga tunatar da kawunan mu, musamman an zo ana maganin ikhlasi, shine hadithin Abi Hurairah wanda Imam Muslim ya rawaito shi, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ba mu labarin waɗansu mutum uku da za a zo da su ranar tashin alƙiyama. A cikinsu akwai malami fa, akwai mujahidi, akwai mai kuɗi da yake taimakon addini. Za a zo da su gaban Allah. Farko za a zo da malami, a ce malam ka karanta alkur'ani, ka karanta hadisi, ka karanta kaza, ka ilmantar da mutane ilimin addini. Allah ya ce amma dan wa kai? Sai ya ce ya Allah dan kai na yi. Sai Allah ya ce kazabta, ya ce ƙarya kake, Mala'iku ma su ce ƙarya kake yi. Allah ya ce to kayi ne kawai don a ce kai malam ne. Don haka sai a ɗaure shi a je a wurgi da shi cikin wutar jahannama. Mutum na biyu da za a kawo shine mujahidi, wanda ya zara takobi ya je ya yaƙi arna, ya dinga kashe kafirai har sai da shi ma suka kashe shi shahada a wajen. Allah ya ce dan me kai wannan? Ya ce Allah dan kai ne. Allah ya ce ƙarya kake. Mala'iku ma su ce ƙarya kake yi, kayi ne dan a ce kai jarumi ne, dan haka shi ma a ci kwikwiye shi a jahannama da shi. Mutum na uku shine mutumin da Allah ya bashi wadata da arziki, ya dinga ɗauka yana ciyarwa, masallaci, makaranta, da'awa, taimako marasa lafiya da gajiyayyu da shauransu, yana ta kashe dukiyarsa. Allah ya ce dan wa kai? Ya ce dan kai ne. Allah ya ce ƙarya kake, kai ne dan a ce kai mutum ne mai kyautatawa. Dan haka shi ma mala'iku su ƙarya ta hi ci kwikwiye su jahannama da shi. Shi yasa Sheikh Albani Allah ya masa rahama, na ga wani bidiyon sa da yake bayanin wannan hadithin, yana faɗa yana kuka, yana karanta wannan hadithi yana zubar da hawaye, saboda akwai tashin hankali ƙwarai da gaske. Yan uwa, waɗannan a duniya suwa za su kafa waɗannan? Malami da yake karantar da mutane, mujahidi da ya zara takobi yake yaƙi don ɗaukaka addinin Allah, mai kuɗin da yake ciyar da dukiyarsa saboda taimakawa addinin Allah. Amma idan suka yi ri'a nas, to Allah ya ce ba ruwansa, wuta zai sa su. To ina kuma ga wanda ba su ba? Na haka kaga kenan ashe tsantsanta ibada wani abu ne da yake wajibi, wani abu ne da ake neman mu da shi. Mu kiyayi riya a cikin ayyukanmu. Riya za ta kamar wani virus ne da zai lalata wato ainihin aikinka, wanda zai zama Ubangiji ta'ala ba zai karɓa ba. Shi yasa a cikin suratul baqara Allah ya siffanta mana dan mu gane munin riya. Yace ya ayyuhal ladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha kalladhi yunfiqu malahu ri'a an-nas wa la yu'minu billahi wal yawmil akhir famathaluhu kamathali safwanin alayhi turabun fa asabahu wabilun fatarakahu salda la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu wallahu la yahdi al-qawmal kafirin. Wato Allah ya ce ya ku wanda kuka gaskata Allah da manzansa, kar ku bata sadakokinku bil manni wal adha, da gori da cutarwa, ka dinga gaggawa mutum magana don ka bashi sadaka. In kuka yi haka kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nas, sai zama kuna yin abin da kuka yi kamar wanda yake ci da dukiyarsa ne kawai don ya burge mutane, don mutane su yaba su gani yana yi. Wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, bai imani da Allah da ranar lahira ba. To sai Allah ya ce fa mathaluhu, misalin wanda yake ciyar da dukiyarsa amma ri'a an-nasi, to kamathali safwanin alaihi turab. Ga misali Allah ya bayar dan ka gane haɗarin riya malam, da yadda take lalata aiki. Ya ce kaman dutse ne sai a zo a zuba ƙasa a kansa. Yanzu idan aka samu margamargan dutse sai ka ɗauko ƙasa ka zuba, to fa asabahu wabil, sai mamakon ruwan sama ya sauka a kai. Da haka fatarakahu saldan, sai wannan ƙasa ta zube ta bar dutse fayau ba komai. An ce saldan ai ajarada naqiyan, ta bar shi festas babu wannan ƙurar. To kamar haka kenan riya take. Ma'ana idan ita riya matsalarta kamar ga aikin ne sai kuma a zo a share aikin a zubar da shi. Kana yin riya to aikin ka ya zube. To amma idan ka zama kana da ikhlasi to kaga aikin ka yana nan, da aikin da kai yana nan karɓaɓɓe a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To don haka shi ikhlasi duk wanda yake yin sa, shaiɗan da kansa ya ce ya kuɓuta daga sharrinsa, kamar yadda Ubangiji ta'ala ya gaya mana a wato ainihin a gurare daban-daban a cikin Alkur'ani. Je ka cikin suratu Sad, Iblis ɗin da kansa bayan Allah ya tsine masa ya ce ya fita ya bar aljanna, qala ya ce fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'ina illa ibadaka minhumul mukhlasina. Ya ce na rantse da girman ka ya Allah, ya ce wallahi sai na halakar da su gaba ɗaya, zuriyar shi annabi Adam ɗin. Ya ce sai shi da kansa ya ce illa ibadaka minhumul mukhlasina, sai bayanka wanda daga cikinsu an zaɓe su sun zama suna da ikhlasi. An ce mukhlasin ma'ana an sa musu ikhlasi a cikin zukatansu kenan. Haka ma kuma a cikin suratul Hijri yake faɗa, rabbi bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin qala hadha siratun alayya mustaqim. Nan ma ya ce illa ibadaka minhumul mukhlasina. Dan haka kaga masu ikhlasi shi da kansa ya tabbatar da sun fi ƙarfinsa, ba yadda zai da su. To kaga ashe ikhlas abu ne wanda yake Mai matuƙar muhimmanci da ya kamata ya kai ɗan uwa ya zamto kana wato ainihin dagewa wajen tabbatar da shi a tsakaninka, a cikin ibadojinka da maganganunka da ayyukanka, ya zama ana jin ikhlasi, kana yi dan Allah. Dan wato wannan abun lamari ne babba wanda shaidan ya saɗaɗo ta guri-guri daban-daban yana lalata ayyukan mutane ta hanyar wato hatana ɗaliban ilimi na addini, malamai, shaidan in suka sake zai fata-fata da su ta hanyar riya, neman shuhura, neman ka burge wani, neman ka samu wani abu na duniya a madadin ka bi Allah subhanahu wataala da abin da Allah baka na ilimi. Wannan abu ne mai hatsari. Haka masu kuɗi, masu hali waɗanda suke abubuwa daban-daban, gashi a zahiri haka na taimakon addini ne, amma kuma sai ka ga cewa suna nema shaidan ya ruguza musu ayyukansu ta irin wannan abin da suke yi din. Allah subhanahu wataala ya tsiratar da mu. Don haka yan uwa dai, tsayuwa akan ikhlasi maganin iblis ne, maganin tarkon shaidan ne. Ko ya dana ba zai kama kowa ba, matuƙar dai mutane suna tsaye akan wato ainihin hanyar da suke bi na tsantsanta ibadarsu tsakaninsu da Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Ubangiji ta'ala da ya azurta mu da ikhlasi, ya tabbatar da yin ayyukanmu domin shi subhanahu wa ta'ala. Da akwai kuma hanya wato ta huɗu da shaidan yake wato da take zama magani game da shaidan. Wato abu ne shi ma wanda in dai musulmi ya tsaya a kansa, to shaidan ba yadda zai da shi. Shaidan za ka ci nasara a kansa, tarkonsa ko ya dana ba abin da zai kama. Shine wato ihfazillaha yahfazka. Ka kiyaye Allah, kai ma kuma sai Allah subhanahu wataala ya kiyaye ka. Shi ma wannan maganin shaidan ne. Wannan abin da ake nufi shine, ya kai dan uwa, yana daga abin da zai zama garkuwa daga shaidan shine ka kiyaye dokokin Allah. Idan Allah ya ce yi, yi. In ya ce bari, ka bari. Ya zama kana bin dokoki da ka'idoji na Allah subhanahu wa ta'ala. Yi na yi, bari na bari. Wanda wannan shine takawa, tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka sai ka dage wajen bin umarnin Allah, sannan haka ma ka kafe wajen ƙin afkawa abubuwan da Allah ya hana. In dai ka tsaya akan wannan, to shi ma shaidan ba yadda zai da kai. Domin dama yana daga abin da shaidan yake cin nasara akan mutane shine rashin tsayawa akan shari'ar Allah. Rashin tsayawa akan shari'ar Allah shi yake jawowa sai ka ga mutane sun fada cikin tarkonsa. Amma in dai za su tsara su tsire shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala, to shi kenan Allah zai wuce musu gaba, sai ya zama Allah ne yake nuna musu duk abubuwan da suke yi, ta yadda Iblis ko ya zo ba zai samu gurin zama ba. Shi yasa ihfazillah yahfazka, wannan kamar wani ɓangare ne ma na wani hadisi da Imam Tirmidhi ya rawaito shi da isnadi sahihi, a wato hadithin nan na wato Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara yadda a gare shi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake masa wasiya, yake cewa da shi ihfazillaha yahfazka. Ka kiyaye Allah, kai ma sai Allah ya kiyaye ka. In an ce ka kiyaye Allah, shi da ka kiyaye dokokin Allah. Inda Allah ya ce yi, sai ka yi. Inda ya ce bari, sai ka bari. To ka kiyaye. To in kai haka kai ma, to kuma kai ma sai Allah ya kawo ma gudunmuwa, sai ya tsare ka daga sharrin shaidan, ya tsare ka daga dukkan wasu fitintunu da matsaloli da takuruwa na rayuwa da shauransu. Duk sai ka ga Allah ya saka ma rayuwarka, ka yi ta cikin nishaɗi, kuma ka mutu ka gamu da Allah lafiya lau. Shi yasa wani gurin ma ya ce, manzo Allah a wata ruwayar yake cewa ihfazillaha tajidhu tujahaka. Ka kiyaye Allah sai ka same shi a gabanka, ma'ana sai ya riko da hannunka ya shige maka gaba, sai ya zama abubuwanka kana cin nasara a ciki. Saboda mai? Saboda kai ma ka kiyaye Allah. To dama shi Allah subhanahu wataala haka tsarinsa yake. In ka taimaki addininsa sai ya taimaka maka. In ka cika alkawarin da ya kai da shi, sai kai ma ya cika maka naka. Wa aufu bi ahadi ufi bi ahadikum in tansurullaha yansurkum. Haka shi tsarin Allah subhanahu wataala yake. To kaga ashe yana daga hanya mai tsada da ya kamata ya zamto muna bi wajen abubuwan da za su taimaka mana mu kiyaye daga tarkon shaidan, shine kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Dan yan uwa, Wannan gaba gaba ce mai muhimmanci wadda da dama yanzu babban musibar da al'umman musulmi muke fama a yanzu shine rashin kiyaye wannan abu, wato rashin kiyaye dokokin Allah. To rashin kiyaye dokokin Allah shi ke buɗe mana ƙofofi na fitintunu iri-iri iri-iri daban-daban, wanda kowace fitina za ta iya ja mutum zuwa ga menene? Zuwa ga wato ya fada zuwa ga tarkon shaidan ɗin. Saboda me? Saboda rashin kiyaye su waɗannan dokoki wanda Ubangiji ta'ala ya sanya su. Don haka lalle zaman lafiyan mu shine kiyaye wannan dokoki na Allah Maɗaukakin Sarki. Ubangiji ta'ala ya shiryatar da mu. To abu na biyar kuma da shi ma yake taimakawa wajen yadda zai zamto mun samu tsira daga tarkon shaiɗan shine kiyaye sallah. Kiyaye sallah a ɓangarori ne guda uku. Ɓangare na farko, kiyaye ta akan lokaci. Kamar yadda Allah ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Ita sallah ta kasance akan mummunai to wani lokaci ne rubutacce wanda Allah ya tsara. Na haka kiyaye sallah, duk mutumin da yake kiyaye sallah akan lokaci to Allah zai taimake shi akan shaiɗan. Amma da zarar baka kiyaye sallah akan lokacinta, kana wasa da ita, kana wasarere da ita, to shi kenan shaiɗan zai shigo maka ta nan, sai zama tun da sallah ba baka iya kiyaye ta, to azumi ma ba zai kiyayu ba, karatun alkur'ani ba zai kiyayu ba, bin iyaye, sauran abubuwa daban-daban, sai ka ga cewa ba lallai ka iya kiyaye su ba. Na haka sallah a kula da ita wani abu ne mai matukan muhimmanci. Shi yasa Allah ya ce wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Ku nemi taimako da yin haƙuri da sallah, domin lalle wa innaha lakabira. Wa innaha, wannan damirin wasu kace yana koma zuwa ga as-sabr was sala. Haƙuri da sallah lalle lakabira, abubuwa ne masu nauyi, illa alal khashi'in, sai ga waɗanda suke masu jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Na haka matuƙar aka ga cewa kana kula da sallah, to yan uwa akwai sa rai za ka kuɓuta daga tarkon shaiɗan. Saboda ita sallah ibada ce ta yau da gobe da ake yin ta kullum, an shar'anta mana ita sau biyar. Sannan kuma ba wani tsawon lokaci take ɗauka ba sallar. Yanzu kamar mu yawancin mu za ga sallolin mu ba sa wuce minti 10 zuwa minti 15 an gama sallah da alwalan ma. To kaga minti sha, minti ko kaddar ma minti 10 ko 12 ma, minti 12 sau biyar, kaga awa ɗaya kenan. Na haka a cikin awa 24 Allah ya ce ka ware awa ɗaya tak, wadda ita kuma wannan ta ibadar sallah ce, amma sai ka ga mutum ya kasa kiyayewa. To in dai awa 23 za su sa ka shagaltu ka kasa kula da awa ɗaya ta sallah, to wannan ya nuna cewa ba za maka iya kiyaye sauran dokokin Allah subhanahu wata'ala da ya shar'anta mana ba. Da haka shaidan ya bullo ya ci nasara ya fata-fata da kai, to wannan abu ne mai sauƙi. Shi yasa kwanan awon da za a auna ka cewa lalle kai za ka kuɓuta daga tarkon shaidan shine kula da sallah ɗin. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadithin da Imam Muslim ya fitar da shi, a wato da ake tambayarsa game da abin da zai sa mutum ya shiga aljanna, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wato ainihin ku kiyaye sallah. Ku yi sallah wannan su niyam, mutane lokacin suna bacci, to ku kuma ku tashi ku yi sallah. To a wannan lokacin sai ya taimaka muku wajen yadda za ku tsira. Saboda yan uwa, sallah wato ibada ce da take kusanta bawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cikin wani hadithin cewa babu wani lokaci da bawa ya fi kusa da ubangijinsa kamar lokacin da yake wa huwa sajid, ya yi sujjada. To a lokacin ya fi kowanne lokaci kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka bayan kula da lokaci, abu na biyu, kula da gaban sallah. Wato ita sallah tana da gaɓoɓi wanda ake yi gudanar da ita ɗin, kamar misali ƙira'a, kamar misalin ruku'u, ɗaukakowa daga ruku'u, sujjada, ɗaukakowa daga sujjada, zaman tahiya da ire-iren su har zuwa a sallame. To waɗannan gaɓoɓin su ma a kula da su, shi ma kiyaye sallah ne. Domin akwai musulmin da zaga yana sallah amma kuma waɗannan gaɓoɓin baya sa kiyayewa, baya kiyaye su yadda ya dace. Ma'ana in Fatiha ce zai yi ta ne kawai a guje nan da nan ra ya gama. In ruku'u ne ma gadon bayansa baya daidaituwa da kansa kamar yadda manzo sallallahu alaihi ya nuna. Tasbihin da ya kamata ma yayi ba zai ba.
Nan da nan wani ma da yayi ruku'un kafin ya gama natsuwa sai ya ɗaukako, kai wani ma sai ya tazarce kawai zuwa sujjada. Ma'ana dai duk gaban sallah idan baka kula da su to baka kiyaye sallah. Da haka dole sai ka kula da waɗannan gabbai, ka yi su yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu. Da haka kiyaye waɗannan gabban to kiyaye sallah ɗin ne. Rashin kiyaye waɗannan gabbai shi kuma rashin kula da sallah ne. Tunda ma ya tabbata hadisin Bukhari da Muslim, hadisin nan na musi'u salatihi, sahabin nan Khallad ibn Rafi da ya yi sallah, bayan ya kammala sallah ya zo yau manzo Allah sallama, manzo Allah ya amsa ya ce amma irji fa salli fa innaka lam tusalli, koma kai sallah domin ba kai sallah ba. Da haka dole sai da kansa ya ce to ni dai na rantse da wanda ya turo ka da gaskiya ban iya wata sallah fa sabanin wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi sannan ya koya masa yadda sallah take. To kaga wannan nuni ne zuwa ga cewa lalle lalle kula da sallah din akan lokaci abu ne mai matuƙar muhimmanci. Zan tsaya haka saboda zuwa hutun rabin lokaci. Allah subhanahu wataala ya mana.